Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
To zan so kai mana sharhi alheran mai daraja gwamna wanda kai a ganin ka a matsayin ka na da kilo kana ganin wayan ga alheran ya kamata su zama ma'aunin da ya kamata a sake zaɓen mutum.
To zan daɗe wasu don lokaci ba zai bayar da wato abu na farko dai wanda ya shafe ni ne. Zaƙulo matasa a sa su gwamnati.
Ya sa Gaskiya.
A shekara 20 da suka wuce ba a taɓa ganin haka ba. Mai daraja gwamna ya ɗauko matasa masu jini a jika ya sa su cikin gwamnati. Domin da koyo da rairayi akan taɓa so wanga investment ne ya yi wanda insha Allah in the next 20 years duk waɗanda za su karɓi madafun iko na gwamnatin jihar Zamfara, to waɗanda na san jihar Zamfara ne, waɗanda na iya ta ɗin ne, kuma an kai gaban su a gani, kuma su za su san yadda za su yi, domin experience matters.
kuma an kai gaban su,
Ko PhD kan je ka yi, za ka ga wani mukami sai an sa relevant
Clark ma wanda ya koya mashi.
Yes. So kin ga kamar yanzu an yayi investment ne for future generation, domin insha Allah dai waɗanda an kasa za su ga yadda aka yi, inda suka ga ana yin ba daidai ba su gyara da ilimin su da hikimar su, inda suka ga an yi daidai kuma su riƙe. So in the next 20 years za mu samu shugabanni waɗanda na san abin da suka yi, suka san yanayin ƙasa, domin shi shugabanci sai ma ka san jama'ar da za ka mulka. In baka sani sai ka zama wahala wurin yadda za ka mulka su. So wannan shi na farko. Kuma by extension, wanda sa matasa ga mukaman gwamnati kala-kala, sannan kuma an ba matasa tallafi na sana'o'i.
Ko shekaran jiya
watan Allah ana yau ko shekaran jiya ga matasa mata nan an ba su gudunmuwa, sannan kuma an ɗauki nauyin wasu su je su ƙaro ilimi a manyan makarantu na gaba ga sakandare da na cikin da wajen Najeriya. An ɗauki matasanmu ma'aikata aiki na gwamnati.
Da sun ci Zuwa shi.
Yawa. To ko mu wurin mu mun ɗauki ma'aikata kuma na ɗauki kin ga kaga wato abu ne wanda ya taimaki matasa. Na ɗaya kenan. Sai mu dawo ga abun da ya shafi matsalar da muke fama Tsaro.
Ko tsaron ma.
In ka lura tun zuwan mai daraja gwamna ma fa da an ce ga inda matsalar tsaro take, shi ka ɗauka wa shiga daji. Wato mutane ba a yi ma shugabanni shugabanci adalci. Mai daraja gwamna ya shiga dajin 'yan kuzo, ya shiga dajin Mada, ya je Kano ma, ya je ina. Da kan shi ka taya, ba wai wakili ka aika ba, da kan shi ka taya. So amma da yake shi gwamna abubuwa suna mashi yawa. Sannan kuma su jami'an tsaro suna da shawarwari da suke ba gwamna na yadda ma za a tayar da ko yadda tsarin doka ta ba shi dama ta yadda rayuwa ta ba don ba a su ba, amma akwai wanda za a ce a mu security ban baka dama ka yi kai wurin nan ba, Ko kuma su ce mai kaza da haka ka bari, ba mu son kana ji.
Kuma ya system.
Ko hannu za ka gaisawa ba da gwamna, in jami'an tsaro sun ka jaya hannu ne ba doka ce, domin shi shugaba ne, yi mai illa ba ƙaramin illa. Kamar yanzu dai da direba na tuƙi kuna baya, daga wani na wasa da direba, me za ka ce?
Dole magana za.
Dole zai kai don Allah ka bari ya mai da hankali ga ya je hamara. To haka yi. So mutane sun manci cikin kwana 100 na mai daraja gwamna, duk inda an ka samu wata matsala, balle ma waɗannan first 100 days nashi, mutane ba a samu wannan issues na bandit ko kidnapping ba. Sannan da aka fara samu, duk inda aka samu wannan matsalar, mai daraja gwamna zai tai da kai. Mai daraja gwamna ya sai kayan aiki, motoci, babura ga 'yan sa kai, kuma an ka ɗauki 'yan sa kai ana ba su allowance. Sannan jami'an tsaronmu da sojoji, ɗan sanda, akwai inda an ka ji suna complain na rashin ba su kayan aiki ko allowances.
Can daga wajen su
To duk wata mai daraja gwamna yana ba da A ba su sojojin da ganin da suka yi, ai gwamnati jiha na ba su allowances, an tanadar musu gidaje, ai so kuma daga cikin sauƙaƙa matsalar harkar tsaro ɗin kuma shi yasa mai daraja gwamna ya shigo da wasu program, empowerment program, ya fito da shirin rugga don a sasanta da makiyaya da manoma, aka hito da shi abin gan yahiya an su cewa waɗanda kan barayi suna da niyyar da su zo su aje makamai, a ba su tallafi su je su dogara da wata sana'a. Kuma in wani abu ma ya taso na matsalar tsaron, su aka tuntuɓa, suna ba da shawarar da za a yi a magance wannan kenan. Akwai abin da ya shafi ɓangaren ilimi wanda mu faro daga matakin da zo mai daraja gwamna ya tabbatar da cewa jami'ar jiha ta Talata Mafara ta kafu, ta samu accreditation na major courses da ake yi a university in Nigeria, wanda it has never happened in the history cewa a yi university nan take a yi equipment ɗinta da abubuwan da har NUC za su iya ba da accreditation na yin wasu courses da akwai Zamfara State University. Mai daraja gwamna ya tabbatar da wannan.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder